الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أهوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وآداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 4 ga watan Ramadan, shine wata na tara a cikin watannin musulunci. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, yayin da ya daidai da 9 ga watan 6 shekara 2016, a wannan masallaci Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, a wannan layi na Hausa Road, a wannan unguwa ta mu ta Tudun Wada, a wannan gari namu na Kaduna, a daidai wannan lokaci da muke gabatar da ci gaba da tafsirin littafin Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya azarta mu aiki da abin da muke karantawa. Jiya mun tsaya a aya ta ainihin wato 3, wa in khiftum alla tuqsitu. Akar maka Allah, bismillah, ƙara maimaita aya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Na'am.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
Wa atun nisa.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Jiya mun fara bayani dangane da wannan ayar, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba. Wannan ayar da Allah ya ce fankihu, ku aure, ma taba lakum, abin da ya muku daɗi, masna, bibiyu ko uku ko huɗu, fa in khiftum alla ta'dilu. Mun fara bayani akan abin da ya shafi al'adlu jiya. Ita kanta karman al'adlu a yare na littafin Allah subhanahu wa ta'ala takan zo da ma'anan alfida'u, shine fansa. Allah ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlun wa la hum yunsarun. Naka al'adlu a nan gurin shine alfida'u, ranar da mutum ko ya ba da fansa ba za a karɓa ba. Sannan akan yi amfani da kalman al'adlu da ma'anan al'insafu wal haqqu, wato insafi, yin adalci tare da gaskiya, wanda kishiyar haka shine zalunci. Allah ya faɗa mana da ya zo magana akan Annabi Musa ya ce wa mimman khalaqana ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. Sannan ya ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu. To irin wannan adalcin ne Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To wannan adalcin shi ake magana a nan. Sannan akwai al'adlu Da ma'anan at-taswiyatu ko taswiyatul mawaddatu fil qalbi, daidaita so a cikin zuciya. Shi yasa idan ka ɗauki gundaren wannan ayar da ayar da ke gaba, idan baka san bambanci tsakanin wannan da wancan ba, za ka ce ta yi karo. Domin nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba. A waccan ayar kuma Allah ce ma walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, har abada ba za ku yi adalci tsakanin mata guda biyu ba, walau harassun, koda mutum yayi kwaɗayi yana so ya kwatanta adalci tsakanin mata guda biyu ba zai iya ba. Ita wannan ayar abin da take magana cewa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, shine adalci shine wajen daidaita haƙƙin wannan, in ba za ka iya ba wannan haƙƙinta ba ta ɓangaren wajen zama da ciyarwa da kaza da kaza, abu na gani na ido, in ba za ka iya wannan adalcin ba to ka auri mata ɗaya. Amma wancan adalcin da wancan aya ta kore ta ce walam tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i, shine ba wani ɗan adam da ya isa yana da mata guda biyu wai saboda tsabar adalci ya zamanto a zuciyar shi yadda yake son wannan haka yake son wannan. Irin wannan adalcin Allah ya san ba wani ɗan adam da zai iya wannan koda annabi ne kuwa. Shi yasa Allah ya ce walan tastati'u, ba za ku iya ba an ta'dilu. Me adalci a nan shine taswiyatul mawaddati fil qulubi, daidaita soyayya a cikin zuciya. Kace ni saboda tsabar zama adali to a zuciyata ma yadda nake son wancan haka nake son wancan, ba dan adam din da zai iya yin wannan. Dan haka wannan shine abin da aya take ainihin wato nufi. Sannan ainihin wato akan ce al'adu da ma'anan alqima, ƙimar abu, kamar yadda ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'un mithlu ma qatala minan na'am yahkumu bihi dawa adlin minkum hadiyan baligh al-ka'bati aw kafaratu ta'am miskin aw adlu dhalika siyaman liyadhuqa bala amri. Sannan akan ce al'adlu a Qur'ani da ma'anan ash-shirku. Jiya mun faɗa Allah madaukakin sarki ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Amman khalaqa as-samawati wal arda wa anzala lakum minas sama'i ma'an fa'anbatna bihi hada'iqa dhata bahjatin ma kana lakum an tunbitu shajaraha. Sai ya ce a ilahum ma Allah, sai ya ce bal hum qaumun ya'diluna. Wayannan kaga ba mutane masu adalci ba, a'a mutane ne mushrikai, amma Allah ya kira su ya ce masu adalai. Sannan akan ce al-adlu da ma'anan at-tauhid. Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan rajulayn ahaduhuma abkamu la yaqdiru ala shay'in wa huwa kallun ala mawlahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli. Shin zai daidai shi wannan wanda yake wannan matsayin da wanda yake umarni da al'adlu shine tauhidi wa huwa ala siratin mustaqim? Shi yasa malamai da dama suke fassara inna Allaha ya'muru bil adli, Allah yana umarni da ayi al'adlu shine kololuwan adalci, babu kaman tauhidi a duniya. Inna Allaha ya'muru bil adli suka fassara shi da at-tauhid wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil munkar, suka fassara kishiyar al'adlu da ma'anan at-tauhid shine al-munkar da ma'anan ash-shirku. Ina fata an fahimta. To wannan yana ciki. Shi yasa Allah sai rufe ayarin ya ce zalika adna, wannan shi yafi cancantan Allah ta'ulu, kada ku ainihin wato yi zalunci. Sukan ce zalika ɗin nan wannan ismul ishara ne fi mahallin raf'in mubtada, adna din shine khabar na ainihin wato zalika. An a nan gurin wato harfu nasbin ne wa masdarin wastiqbalin almudgama fi la annahiya, domin wannan la ta'ulu hani Allah madaukakin sarki yake. Me yasa ya ce ka a aure a afa a biyu uku huɗu? Idan mutum ya ji tsoron ba zai adalci ba ya aure ɗaya. To in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba ka aure ɗaya, to auren ɗayan zalika adana, wannan shi yafi cancantan Allah ta'ulu, kada ku yi zalunci, in ji Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa sukan ce akan ce wato ala ya ilu ailan wa ailatan, akan ce ala da ma'anan kasura iyaluhu idan iyalinsa suka yawaita. Domin akwai malaman da suka fassara zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi cancanta kada ku tara iyalai da yawa. Akwai wanda suka fassara ala da ainihin wato haka. Sannan akan ce ala da ma'anan iftaqara, idan mutum ya zamanto talaka ne yana da buƙatuwa.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-harama ba'da amihim hada, sai ce wa in khiftum ailatan, idan kuna jin tsoron talauci. Sannan akan ce kamar yadda Allah ya ce wa annabi wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka ailan fa'agna. Sannan akan ce ala fi hukumihi shine idan kana zaliman, in ya kasance azzalimi ne. Sannan akan ce ala rabbul usra iyalahu kafahum ma'ishatahum, idan ya zamanto mutum ya kula da ɗawane gidansa. Shi yasa annabi wajen ciyarwa sai ya ce wabda biman ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗaukar ɗawaine sa, kake ɗaukar nauyinsa. Sannan akan ce ala amrul qaumi shine ishtadda wa azuma, idan ya zamanto al'amari yayi tsanani. Sannan akan ce alal yatima kafalahu wa qama bi amri ma'ashihi, ya ɗauki nauyinsa, ya tsaya da kula da al'amarin rayuwarsa. Sannan akan ce alal mizan shine lam yastafi tarfahu, idan ya zamanto ɓangaren kowane ma'aunin bai cika ba. Sannan akan ce ala fil mizan idan khana, idan ya ha'inci. Sannan akan ce ala da makamantan irin wannan. To shi yasa malamai suka yi maganganu ƙarƙashin wannan guda uku. Zalika adna Allah ta'ulu shine Allah ya kusara iyalukum, kada iyalinku su yawa. Shi yasa Allah ya ce auri biyu, uku, huɗu, idan ba za ka iya ba to ka tsaya ɗaya, dan kar ka zo ka tara iyali a samu matsala. Zalika adna Allah ta'ulu, wannan shi yafi cancanta, kada ku tara iyalai su zo su yawa, baka da abin da zaka ɗauki nauyin su, a zo a samu matsala. Wannan ita ce maganar Imam Shafi'i. Akwai malaman da suka ce zalika adna Allah taqulu shine Allah tajillu, kada ku bace, ku bar tafarkin Allah ta hanyar tara mata mutun ya tozarta su. Wannan magana ce ta al-Imam Mujahid. Abdullahi dan Abbas ya ce zalika adna Allah taqulu shine Allah tamilu, kada ku ainihin wato karkace. Abul Fida al-Isma'il ibn Abul Fida Isma'il ibn Kathir ya ce was sahihu qaulul jamhur zalika adna Allah taqulu shine Allah tajuru, kada ku yi zalunci. Yace yuqalu, akan ce ala fil hukmi idan qasata wa zalama wa jara, idan mutun yayi zalunci a cikin hukunci sai a ce masa ala. Da haka al-imam Ibn Kasir ya zabi cewa zalika adna alla ta'ulu shine abin da yafi cancanta, wannan shi zai sa kada ku yi zalunci ta hanyar mutun ya tara mata biyu, mata uku, mata huɗu. Dan haka a gane ƙarin aure yana da kyau a ƙara kamar yadda bayani zai zo, amma fa dole fa sai an yi taka ɗanɗan, sai an ba hankali. Idan ba haka ba kuwa to ciko kuma zai biyo gette wallahi. Da haka cikakken adali wanda ya ga cewa in ya auri mata biyu ɗaya za ta tozarta, ya tsaya ga ɗaya. Wannan yana daga ciki. A jiya mun faɗi sharaɗi guda uku cewa duk wanda yake da mata ta ɗaya yana so zai ƙaru ta biyu, sai ya cika sharaɗi guda huɗu uku. To akwai na huɗu wanda na manta a jiya ban faɗa ba. Abu na farko shine Allah ya zida adadin zawjati anil arba. Idan mutum yana da mata zai ƙaru, to dama idan matarsa ta huɗu ce haramun ne dama ya attempting na neman aure. Ina ba ta an fahimta. In matanka huɗu ne dama to haramun ne ma ka tashi ka je kana neman aure. Ɗaya kenan. Sannan na biyu ya zamanto a samu nafaka, ciyarwa, sannan a samu adalci tsakani, sannan ya zamanto yana da iko ta ɓangaren ƙarfin sha'ara gurin biya ma kowace biyan buƙatarta a matsayinta na ainihin wato mace. To yanzu ne za mu faɗi hikimar da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ƙara aure. Amma da ya ce a ƙara mun faɗi sharaɗi guda huɗu. Sharaɗi na farko, idan matanka guda huɗu ne dama kada kai attempting na ƙara aure. Sharaɗi na biyu shine hanyar da kake infaki wajen ciyar da su ya zamanto ta ƙaru dan nauyi zai ƙaru. Sannan sharaɗi na uku ya zamanto kana da adalci. Sannan sharaɗi na huɗu ya zamanto kana da ƙarfin sha'awar da ko mata biyu ne ko uku ko huɗu idan ka tara su kowace za ka iya biya mata buƙata. Idan aka samu ɗaya daga cikin wannan sharaɗin ba a cika ba, ta akwai matsala a ji a ƙaro aure, kuma aka je aka ƙaro za ka ga rigima za a shiga daga baya, Allah ya kiyaye. Abu na ɗaya, malamai suka ce bai taɓa yi wa Allah subhanahu wata'ala ya halatta abin da ba zai yi ba aikace. Idan da ƙarin auren nan ba zai yi ba, to da Allah ba zai ce a ƙara ba. To tun da ko kaga ya ce a yi, to abu ne mustahili wanda zai yi, shi yasa ya ce a yi. Dan ba yadda za a yi Allah ya umarci bayi da abin da bai ainihin wato yiwa.
Wannan kenan. A ƙarƙashin wannan, wanda ya halicci ɗan adam ya fi kowa sanin ɗan adam cikinsa da bayansa, kuma ya fi kowa sanin ɗan adam wace doka ya kamata ya rayu a kanta. Yanzu da wanda ya jirgin sama da wanda bai san yadda aka yi jirgin ba, kawai ganin sa ya an yi fakin ɗinsa a airport, da wanda ya jirgin da wanda ganinta kawai an ajiye a airport, wane ne ya kamata ya masa manual ɗin daga yadda za a amfani da shi? Wanda ya jirgin. Ba wanda kawai ganin jirgin ya airport ba, ya aka yi mata zo airport bai sani ba, kawai ta yi landin ne aka ce ya shiga. Kaga ba yadda za a iya zo da wata takarda da biro ya ce to yanzu shine ya kamata ya tsatsara ma jirgin nan yadda za ka kosan ko za a yi banna wallahi. Dan wannan karatun za a fi gane shi. To Allah subhanahu wata'ala da ya halicci dan adam ya fi kowa sanin waye dan adam. Shi yasa ya ce wa asirru qawlakum aw jaharu bi innahu alimun bi dhati sudur. Sai ya ce ala ya'lamu man khalaqa, wanda ya halitta ya fi kowa sanin abin da ya halitta. Kuma wa huwa al-latiful khabir, shine mai tausayi wanda ya kware wajen sanin abu cikin sa da bayansa. Sannan ya faɗi cewa wa annahu huwa adhaka wa abaka, Allah shi yake sa mutum dariya ya saka kuka. Idan Allah ya ce sai kai kuka, duk duniya in ta taru ba wanda ya sai hana ka kuka sai kai. Sannan wa annahu amata wa ahaya, kuma Allah shi yake kashewa kuma shi yake rayawa. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal unsa. Kowane negative da positive ba kowa ba ne ya halitta, Allah subhanahu wata'ala ne ya halitta. Sannan ya faɗa ya ce wal layli idha yaghsha wan nahari idha tajalla, sai rantsi ya ce wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa. Ya rantsuwa da abin da ya halicci namijin da abin da ya halicci macen. Yadda wanda ya jirgin sama shi yafi kowa sanin tsarin yadda za a kula da jirgin saman ko, to wanda ya ɗan adam ya fi kowa sanin yadda za a yi ɗan adam ɗin ya rayu lami lafiya. Shi yasa ya tambaya ya ce a faman ya khaluqu kamar la ya khaluqu, yanzu wanda yake yin halitta zai daidai da wanda baya yin halitta? Ai ba za su zama ɗaya ba. Afala tadhakkarun, yanzu mutane ba za su yi tunani ba su gane haka. To tsabar rigima ce, ba wanda ya ba Allah gudunmawa sanda zai halitta ɗan adam, shi kuma ɗan adam ɗin nan ya kawo wannan littafin a matsayin shi ne manuwal ɗin da ɗan adam zai bi ya zauna lafiya. To sai kawai wani wanda bai ma san yadda aka yi ɗan adam ɗin ya samu kawai ganin sai a duniya, sai ya zo ya ƙirƙiro doka sai ya lafta masa. Ta yaya za a zauna lafiya? Ai ba za a zauna lafiya ba. Yanzu ka taɓa ganin mutumin da aka yi masa operation ya taso, ran da aka fito da shi daga ɗakin operation, likita zai zo zai tsaya kai shi, likitan nan koko da arne ne, zai kawo dokoki, zai ce a nisanci abinci mai nauyi. Wanda aka yi masa operation ɗin ba zai ce likitan banza ma, ya ce ku kawo min taushe, ku kawo min taushe da tuwon shinkafa in ɗiba. Ka kusan yi kuskure ya watsi da maganar likita, aka kawo masa taushe ya ɗiba, za ta taushe shi ko wallahi. Yanzu a lokacin dole yana ji yana gani, idan likita ya tsara doka don ya samu damar cin abinci na dindindin nan gaba, yana ji yana kallo, haka yake haƙura a ce to zai dinga shan ruwan Lipton, zai dinga kaza, zai dinga kaza, saboda yana so ya samu cin abinci na dindindin nan gaba. Haka yake haƙura ya bi dokar da likita ya tsara mai a yanzu. Ba wanda zai yadda wannan gangancin. To ta yaya Allah subhanahu wata'ala zai turo annabawa da saƙo a cewa mutane su haƙura da wasu abubuwa a wannan rayuwar ta duniya don ya ba su damar rayuwa ta dindindin nan gaba? Mutane su miƙe su ƙaryata annabawan, su ce annabawan banza, kuma a zauna lafiya. Kai ma ka san ba zai yi ba. Wannan watilkal amsalu nadribu halin nasi ne, misalai ne muke buga mutane. Abu na biyu shine at-taslimu li hukmillahi wa rasulihi zahiran wa batinan. Ana son miƙa wuya ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah a ɓoye da bayyane. Allah ya faɗa ya ce laqad anzalna ayatin mubayyinatin, mun saukar muku da ayoyi bayyanannu, bayyana su yafi bayyanar rana ma, domin rana takan fito ta faɗi, amma hujja da dalilin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah, ko rana ta faɗi shi yana nan, ba za a ce an neme shi ba an rasa. Sannan wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim.
Sai ya ce wa yaquluna, akwai wanda zaka ji suna faɗa suna cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bir rasul, kuma mun yi imani da annabi, wa ata'ana, kuma mu mun yi wa Allah da'a, mun yi wa annabi biyayya. Thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika, sannan daga baya a samu wani ɓangare a cikin su su juya ma Allah baya, su juya wa annabin baya. Allah ya ce wa ma ulaika bil mu'minina, to masu irin wannan ɗabi'ar ba masu imani ba ne. Ya zaka gane haka? Allah ya ce wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kira su aka ce wata matsala ta taso, ku zo ga Allah da annabi na kira, liyahkuma bainahum, dan su hukunci tsakaninku. Allah ya ce idza fariqun minhum mu'ridin, sai kaga wani ɓangare sun juya baya, sun shafa ma idan su toka, sun yi fumfurin, sun ci a tafau ba su yadda ba. Amma wa in yakul lahumul haqq, idan matsala ta taso aka ce Allah na kira, annabi na kira, kuma suka fahimci su suka da gaskiya akan abin, Allah ya ce ya atu ilaihi mus'ini, sai kaga sun zo suna gaugawa, ina tunda sun fahimci abin yana goyon bayan su. Shi kuma musulmi ba haka ake so ya zama ba, ana so ya zama ya miƙa wuya ga Allah da annabi da abin da ya masa daɗi da abin da bai masa daɗi ba. Allah ya ce to tun da kaga haka, a fi qulubihim mardu, a cikin zuciyarsa akwai rashin lafiya ne. Amir tabu, ko suna kokonto ne, am yakhafuna am yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu, suna tsammanin cewa Allah da annabi za su zalunce su ne. Sai ce bal ulaika humuz zalimun, masu irin wannan ɗabi'ar azzalime ne. Sai ce inna ma, kawai fa, kana qaulul mu'minin, ya kasance maganar masu imani, idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan Allah da annabi suka yi kira akan wani abu, li yahkuma bainahum, nan su yi hukunci tsakanin su, an yaqulu sami'na wa ata'ana, shine su ce mun ji kuma mun bi. Allah ya ce wa ulaika humul muflihun. Da haka ya ce man yuti Allah wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqi fa ulaika humul faizun. Da haka ya faɗa a suratul Ahzab ya ce wa ma kana lil mu'minin, bai taɓa yiwa ga namiji mai ansa sunan imani, wala mu'minatin, ko mace, idan qadallahu wa rasuluhu, idan Allah da annabi suka hukunta amran, sai ya kawo shi na kira. Bai yiwa idan Allah ya ce ga yadda za, annabi ya ce ga yadda za, wani ya ce shi yana da zaɓin yi ko bari akan abin da Allah ya ce ko annabi ya ce. Duk in ka ga mutum ya fara zaɓi akan abin da Allah ya ce ko annabi ya ce, to shikenan matsala ta riga ta faru, matsala ta shigo. To a wannan gabar su ‘yan uwa mata dole su yi haƙuri su yadda cewa maganan ƙarin auren nan hukunci ne na Allah da kuma hukunci nawa? Na manzan Allah. Yin jayayya da wannan hukuncin jayayya ne da hukuncin wa? Hukuncin Allah subhanahu wata'ala. Kuma abu ne da zai jawa mutum matsala. Shi yasa da yawa yawansu suna karatu, sai suna cikin karatu wata rana sai karatun ya zo kansu, Allah ya jarrabe su su gani ko za su yi aiki da shi ko ba za su yi ba. Tun a islamiyya da ibtida'iyya da sanawiyya duk sun karanta fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masana wa sulasa wa ruba. To an aure ki ke ce ta ɗaya, kina nan sai ki da an tafi masana, dan a gani zaki aiki da abin da kika karanta ko ba zaki ba. Ba jarrabawa ba ne? Jarrabawa ne. Ita ma masana din tana nan sai ta da an tafi wasu lasa, za a tsallaka za ba haka ba ne? Dan Allah ya jarrabe su ya ga za su yi aiki da shi ko ba za su yi ba. To a nan gurin faɗakarwa guda biyu zan yi. Maza su ji tsoron Allah akan matansu, domin akwai wani abu da muka yi dirasarsa a yanzu, mun gano cewa mafi yawancin ‘yan mata da suke waje kafin a auro su, idan suka zo suka samu matarka ta gida, ba suna zuwa ba ne su samu ta gidan don a zauna lafiya, a mutunta juna, a samu ci gaba. Suna zuwa ne da niyyar sun samu ta gida sai sun fitar da ita. Kuma ku mazan laifinku ne. Wani tun yana neman yarinya a waje bai auro ta ba yake zuwa yake kaiwa yarinyar laifin matashi, ya ce ta yi kaza, ta yi kaza, ta mai kaza, ta mai kaza. To wannan ƙofa ce ka buɗe makanka, in ta zo gidan ba zai zauna maka lafiya ba. Don haka abin da nake faɗa a wannan gabar, duk ɗan halar ɗan mutunci wanda matarsa ta yi masa halacci, to ya kamata ya yi ma matarsa halacci irin wanda annabi ya mana na Khadija. Nana Khadija har bayan ta koma zuwa ga Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne sananne, Sai sa a yanka rago ya aika makawar Khadija, waccan waccan a aika mata, ya ce ai ba za mu manta da wancan ba, kawar Khadija ce. In an yi magana ya ce ai Khadija innaha kanat wa kanat wa kanat, ta yi mana kaza, ta yi mana kaza, ta yi mana kaza. Da ya ji mace ta yi sallama ta shigo cikin gidan, ya tashi ya girmama ta, shi zai share inda za ta zauna ya yi shimfiɗa. In an yi magana ya ce ai wannan kawar Khadija ce, Khadija ba za mu manta da ita ba. Wannan fa ba ta da rai fa yake mata wannan abin, ya kuma kake tsammani idan tana da rai? Dan haka ƙara aure yana da kyau, amma duk namijin da zai ƙara aure, irin wannan ƙofar ta fitina kafin ai auren, wallahi dole maza idan suna so su zauna lafiya su ji tsoron Allah su guji wannan. Dan haka da zaran kai sakaci wata ta shigo ta zo ta samu matarka a gida kuna zaune lafiya ka zama soko, to shikenan an riga an buɗe hanyar da gidan ba za a zauna lafiya ba. Kuma idan aka fara haihuwa, zuriya ta zo ta tare, an tarwatsa kan gidan, shikenan. Sannan abu na biyu ta ɓangaren su kuma matan, idan an tashi za a yi aure wani lokaci haƙƙin da ba nasu ba ma akan ba su don a zauna lafiya, amma ba a zaman lafiya. Don akwai mata mara mutunci fiye da yadda ba ka zato. Akwai matar da mijinta yana da bindiga a ɗaki, sai da ya ɗauke bindiga saboda yana jin tsoron kar wata rana ta zo ta to da daddare ba ta bacci. Haka za ta tashi a falo daga farko ta kai ƙarshe, tana tafiya tana huci har gari ya waye. Kayan shi in ya zo ya ajiye ta yayyaga. Akwai sanda ya yi sababbin ɗinki da yawa fa, wallahi ta zo ta sa rezozi duk ta tsarga. Wata za ka ga a yi mata kaza, a yi mata kaza, a yi mata kaza, don dai kawai mijin zai ƙara aure yana buƙatar a zauna lafiya, amma kuma ba a zauna lafiya. Haƙƙin ma da ba nasu ba sai a ɗauka a ba su don a zauna lafiya, amma ba za a zauna lafiya ba. To da haka su matan su nisanci wannan ɗabi'ar. Wata ma don rashin mutunci da ta ji kana neman aure, inda kake zancen za ta bi ka, daga can za a ɗibo rigima. Ta je ta samu budurwa ana zaune, ta ɗauki kwalba ta buga mata haka, a ɗibo rigima tun daga can. Haka ake. Wata alwashi za ta ce, ta ce ta rantse da Allah sai ta yi kaza, sai ta yi kaza. To kuma wannan rashin mutuncin ana samun shi daga ɓangaren wa? Ɓangaren su ma matan. Da haka ba yadda za a yi a zauna lafiya sai idan an bi dokar Allah sannan ake zama lafiya. Da haka mazan su kiyaye, su ma matan su ji tsoron Allah su kiyaye, sai a samu ainihin wato zaman lafiya. Ga harka ta shiga bokaye, wannan dama ba a magana. Da haka akwai abin da su matan ba sa tashi gyarawa tukunna sai idan an fuskanci matsala sannan suke ainihin wato gyarawa. Wannan shine faɗakarwa da tambihi da za mu yi akan ɓangaren matan da kuma ɓangaren wa? Ɓangaren mazan. Abu na uku, yayin da addinin musulunci ya haramta zina kuma ya tsananta gurin haramta zina, hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Mas'udu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nace masa ayyu dhanbin akbar, wani zunubi ne yafi kowane zunubi girma? Qala, sai ya ce anta da'u lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya bayan shi ya halice ka. Qultu, sai nace thumma ayyu, sannan sai me? Sai ya ce an taqtula waladaka khifatan an yat'ama ma'aka, ka kashe ɗanka saboda kana jin tsoron kada ya ci abinci tare da kai. Qultu, nace thumma ayyu, sai nan sai me? Sai annabi ya ce an tuzaniya halilata jarika, mutum yayi zina da matar makocin shi ko ƴar makocin shi. Babu wani zunubi bayan shirka da Allah da nabi wanda ya kai wannan na uku. Yace da na faɗi wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta walladina la yad'una ma Allah ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wala yaznu waman yaf'al dhalika yalqa asama. Duk wanda ya mutu yana aikata wannan zunubi to sai ya haɗu da azaba ta wulakanci. Saboda munin ta nema Allah ce mana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, kusa da ita ma kada ayi. To yayin da musulunci ya haramta zina kuma ya ɗauki mataki ƙwaƙƙwara a kanta, sai Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo badali musanya a maimakon zina, sai aka ce ai aure. Wannan ita ce hikima ta farko. Abu na biyu, yin mata da yawa ba abu ba ne da yake sabo cikin addinin musulunci. Wato al'ummomin da suka gabace mu an samu su ma suna yin mata da yawa, wanda ko a nan ƙasar za ka samu a wani in yi musulunta sai ka ga matansa 18.
Ana samu ko ba samu? Ana samu. To ba gara ma musulman ba da yake auren huɗu. A yanzu nan wani garin za ka je ka ga wani ya zo ya musulunta, a ce maka matansa 18, ya shiga musulunci. Da haka yin mata da yawa abu ne wanda yake sananne cikin al'ummomin da suka gabata. Imam al-Bukhari da Muslim, hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Yace qala Sulaiman bin Dawud alaihi salam. Sulaiman dan Dawud ya faɗa, ya ce la atufanna al-lailata ala 70 mar'atan. Yace yau da daddare yana da mata ɗaiɗai har guda 70. Yace wallahi da daddaren nan kowace sai na zagaya na sadu da ita. A wata ruwayan 90 mar'atan, yana da mata 90. Wa fi ruwayatin 100 mar'a, yana da mata nawa? 100. Yace talidu kullu mar'atin minhunna gulaman yuqatilu fi sabilillah. Kowace mace ina so ta haifan min da ɗan da zai zo ya yaƙi dan daga addinin Allah. Faqila lahu wa fi riwayatin, a wata riwayan qala lahu al-malik, sai mala'ika ya ce masa qul insha Allah, kace insha Allah. Falam yaqul, bai faɗi wannan kalma ta insha Allah. Wa fatafa bihinna falam talid minhunna illa mar'atun wahidatun nisf. Ba wacce ta haihu sai ɗaya daga cikin su sai ta haifi rabin mutum. Wannan rabin mutum ɗin da ta haifa shine Allah ya ce wa laqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma ana. Da haka duk wani tafsiri da kake ji ana ta yi akan wannan ayan duk ƙarya ne, tatsuniya ce kawai. Annabi ya riga ya gama bayanin tafsiri akan wannan ayar, yayi bayani da wannan hadisin, shine wa alqaina ala kursiyyihi jasadan thumma ana. Abu na gaba wanda shine na biyar, akan samu mutum ya auro mace, wataƙila matarsa ta farko a samu ba ta haihuwa. Qad takunu zawjatul ula amiqa la talidu, ba ta haihuwa. A wannan lokacin sai ya zamanto shi mijin an haramta masa ni'ima ta samun ya ainihin wato da. Yanzu idan ka auro mace, ita ce matarka ta farko, sai ya tabbata ba ta haihuwa, kuma bincike ya tabbatar cewa matsalar daga gurinta ne. Dan Allah, da a sake ta da a ƙaro wata su zama su biyu, wacce za ta haihu wanne fi? Eh, kaga a ƙaro ya fi da a ce a yi mai a sake ta, tunda ana zaman mutunci, ana zaman lafiya, domin wannan rashin haihuwa jarrabawa ne. Domin a babin haihuwa Allah ya kasa duniya gida huɗu ne. Yace lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inasan. Wani idan Allah ya ga dama ya bashi ƴaƴa mata zalla, wa yahabu liman yasha'u dhukur. Wani idan Allah ya ga dama ya bashi ƴaƴa maza zalla, aw yuzawwijuhum dhukuranan. Wani idan Allah ya ga dama ya bashi maza ya bashi mata, wa yaj'alu man yasha'u aqima. Wanda Allah ya ga dama ya sa shi bakararre, ba zai taba haihuwa ba. Dan haka kowane mai hankali zai yadda idan ka auro mace yayin da Allah ya jarrabe ta ba ta haihuwa, da ka rabu da ita, ga zafin ba haihuwa ga zafin rabuwa, ai a rage mata zafin, ya zama ana tare, sai ka ƙaro mai, sai ka ƙaro wata matan. Wannan yana daga cikin hikimar shari'ar musulunci da ya sa ya yadda cewa a ƙara aure. Abu na gaba wanda shine na shida, akan samu daga cikin mata, idan kana da mata ɗaya, ka samu ta yi watakila yanzu tana al'ada, haka ne? Ta yi watakila ta haihu tana jinin nifasi, haka ne? Ta yi watakila ba ta da lafiya. Duk akan samu wannan. Idan kana da mace biyu ko sama da biyu, yayin da wannan take jinin al'ada, idan kana da buƙata ya za ka yi? Sai ka bar wannan sai ka koma ina? Sai ka koma nan, bisa ga ka'ida ta nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tu. Tunda ai sai da maganan al'ada ya zo cewa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tadilun nisaa fil mahidi. Idan mata suna al'ada dole za a nisance su, ba za a sadu da su ba. Dan Allah ya ce wa fa'tadilun nisaa fil mahidi hatta yatahurna wala taqrabuhunna, kada ayi me, kada ainihin wato a kusance su. Ko to dan haka lokacin da ya zamanto tana jinin wannan al'adan, ba zai taba yiwa ka sadu da ita ba. Wata ce kwana 7 tana yi, wata 3, wata 4, wani kuma yana da ƙarfin sha'awar da ba zai iya kwana 7 bai sadu da mace ba. Idan ya zamanto matarsa ita kaɗai ce, yanzu a maimakon ya ƙaro aure, yanzu me zai faru? Za a saki layi ne, sakin layi za a yi. Ko kuwa akan samu wannan, ko idan ta haihu Wacce idan ta haihu za ta iya kwana 60 tana jinin biki, jinin haihuwa. To kowane namiji ne idan yana da mace zai iya maka kwana 60 bai sadu da mata ba? Kaga daga nan fa idan ba wata matar yake da shi ba, shi ma za a saki wa? Za a saki layi. Sannan a iya samu mace wani lokaci ba jinin al'ada ba ne, ba biki ba ne, matsala ce ta rashin lafiya. Kuma wata ta iya ɗaukan dogon lokaci ba ta da lafiya. Da haka in ba ka da wata matar ita kaɗai ce, to daga nan sai kaga an samu ainihin wato matsala. To a wannan lokacin matuƙar mutum yana jin tsoron afkawa alfasha, matarsa ɗaya yana fuskantar irin waɗannan matsalolin, to dole ya ƙaro aure don ya kuɓuta daga faɗawa waccan ainihin wato alfasha ɗin. Sannan abu na bakwai, sababi na ainihin wato da Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya ce a ƙaro aure. Daga yawan ƙara aure ne idan mutum yana da mata biyu ko uku ko huɗu, akan samu ainihin wato yawa na family. Ko kuwa duk wanda ya taso a gurin baban shi su huɗu ne ko su uku ne, familin gidan wajen yawa ba za ka haɗa su da wanda yake a gurin baban matar ita kaɗai ba ce. A baya da haka za ka ga ana yi, kowane layi idan suna da yawa har alfahari suke da yawansu. Shi yasa duk gidan da aka ce gidan yawa ne, in ka je ka taro faɗa da 'yan gidan ka taro bala'i. Ba haka ba ne? Annabi Shu'aibu da ya zo yana wa mutanen sa wa'azi, mutanen cewa suka yi qalu ya Shu'aibu ma nafaqahu kaseeran mimma taqulu. Mu fa ma nafaqahu kaseeran mimma taqulu, ba ma fahimtar ma abin da kake faɗa fa. Ka zo kana ta wa'azi ka ce Allah ne aiko ka, to gashi kana ta bayani mimma abin da ma kake faɗa ba ganewa muke ba. Wa inna lanaraka fina da'ifa, muna ganin kai kana da rauni a cikin mu. Walau la rahatuka, ba dan danginka ba da jama'ar da kake da su, la rajamnaka wa ma anta alaina bi aziz, da mun yi maganin ka. Yanzu me ya ba Annabi Shu'aibu kariya lokacin da ya zo zai da'awa? Dangin shi. Ashe wannan ya nuna cewa dangi yana da amfani. Wannan yana daga ciki. Amma Annabi Lut yayin da ya rasa dangin da za su bashi kariya, ai Allah madaukakin sai kirki cewa walamma ja'at rusuluna lutan si abi, yayin da manzanninmu suka tafi wajen Annabi Lutu aka bakanta masa rai saboda zuwan su, wadaqa bihim zar'a, Annabi Lutu ya shiga cikin kunci, wa qala hadha yawmun asib, ya ce wuni ne wanda yake cike da wahala yau. Saboda a lokacin aji cewa kayi baki maza sun zo gurinka ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Yana zaune a cikin gida kawai sai waja'ahu qaumuhu yuhra'una ilayhi, sai ga mutanen shi sun zo ana gaugawa, an ji labarin an yi bakin wasu samari kyawawa. Allah ya ce wa min qablu kanu ya'maluna sayya, kafin wannan lokacin suna aikata mummunan aiki, namiji ya danne namiji. Da suka zo qala sai ya ce musu, wato ya qala ya ce musu ya qaumi haula'i banati hunna athaharu lakum, ga 'ya'ya mata nan ku je ku aura mana, ba sun suku tsarki ba. Yace fattaqullaha, ku du tsoron Allah, wala tukhzuni fi dafi, kada wanda ya kunyata ni akan waɗannan bakin. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu cikin ku ba wani mutum shirere wanda ya san ya kamata, wanda ya san girman Allah. Yana gama bayani suka ce ai laqad alimta ma lana fi banatika min haqqi, ka san mu ai ba mu da bukatun 'ya'ya mata, wa innaka lata'lamu ma nuri, ka san abin da muke nufi, mu dama ba 'ya'ya mata ba ne matsalar. A wannan lokacin Annabi Lut ya ce law anna li bikum quwwatan, da a ce ina da ƙarfi, aw awi ila rukunin shadid, ko ina da wata jama'a, wani dangi ko wasu ƴan uwa ko wata jama'a da zan iya haɗo kai da su in yaƙe ku, wallahi da na yi. Shi yasa ai mun san cewa akwai mutane da dama a cikin ƙabilar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim, da suka ba annabi kariya ba dan sun yadda da addinin da ya zo da shi ba, sai dan ɗan dangi ne ba su yadda a taɓa shi ba, suka ba da awar kariya. To wannan yana daga ciki. Shi yasa idan kai rashin sa'a ka je ka bigi wani tsoho yana da 'ya'ya 38 a layi da jikoki 50, to sai dai ka yi hijira ka baggarin, domin kai ma ka san ka bugo ma kanka bala'i. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan yana daga ciki. Sannan abu na gaba wanda shine na takwas, ana iya samun ya zamanto namiji kaga ya ja shekaru da yawa amma yana iya haihuwa.
Dan akan iya samu kaga mutum ya kai shekara 80, amma idan ya auri mace zai iya haihuwa. Amma zai wahala kaga mace ta kai shekara 50 ta ci gaba da haihuwa. Amma namiji sai kai shekara 80 kuma ya ci gaba da ainihin wato haihuwa. Dan haka a wannan lokacin, yayin da ya zamanto dole a dinga ƙara aure, dan mace tana da gama haihuwa da wuri, amma namiji bai gama haihuwa da wuri. Sannan abu na gaba, Allah subhanahu wata'ala ya ba ainihin wato mazaje da dama ƙarfi wajen saduwa sama da ainihin wato na mace ɗaya. Yanzu akwai wani mutum da na gani a Misra kwanan nan, an ce Allah ya ba shi ƙarfin sama da mutum 30 shi kaɗai. Kai ma ka gan shi ko? Sama da mutum ƙarfin mutum 30 shi kaɗai. To kaga wannan kace ya auri mace ɗaya, ai kashe ta zai yi. Mata hudun ma ga matan shi na gane su hudun, an zo an yi fira da su. A dare ɗaya kowace yakan iya binta ya sadu da ita. To irin wannan kace mata ɗaya zai aura, an samu matsala yi. Ina mata an fahimta. Akan samu irin wannan. Namiji ne shi shi kaɗai Allah ya bashi ƙarfin mutum 30, amma an yi sa'a ba mugu ba ne, ba mutuci ba ne. A tarihin rayuwarsa an tabbatar da cewa bai taɓa amfani da ƙarfinsa ba in ba gurin abin da zai taimaki addini ko al'umma ba. Mutumin kirki ne, ni na gan shi ana fira da shi. Ina ba ta an fahimta. To wannan yana daga ciki. Da haka yayin da ya zamanto Allah yakan ba maza ƙarfi na jima'i wajen saduwa sama da mata, da haka za ka samu mafi yawanci idan namiji lafiya lau yake, yana da ƙarfin saduwa da mace sama da ɗaya, sai aka ba da dama aka ce za a iya ainihin wato ƙara aure. Sannan abu na gaba wanda shine na 10, wato adadin ainihin wato mata kullun ƙaruwa yake a cikin society saboda dalilai na yaƙi ko wani yaƙi. Yanzu idan hatsari aka ce mota ta yi akan hanya, to in Allah ya da in ka bibiya sai kaga wanda suka mutu a motar zaka ga mafi yawanci maza ne. Yanzu rigingimun nan da aka yi a Najeriya nan wajejen su Maiduguri da Yobe da ina ne, billahi alaikum, suwa suka fi yawa wajen mutuwa? Maza ne. Yanzu da za ka ji adadin zaura wanda aka mutu aka bari, wani zai mutu yana da mata huɗu. Yanzu bom ɗin da aka tasa a masallacin Juma'a a Kano, da Allah da aka tashi bom ɗin nan, suwa aka kashe? An kashe mutum sama da mutum 500. To ka lissafa mutum sama da 500, kowanne ko mata ɗaiɗai nawa yake da shi, mata nawa aka bari? Za ka ga adadin yana da yawa. To ballantana kuma gashi yanzu ko haihuwa za a yi, za ka ga idan za a haifa a shekara, adadin mata da ake haihuwa ya fi adadin maza da ake haifa. Da haka sai shari'ar musulunci ta ba da dama maza su auri mata biyu ko uku ko huɗu, don wannan adadin na mata da yake karuwa a dinga rage shi, don in ba haka ba dole ana ji ana kallo sai dai su faɗa hanyar fasikanci. Wanda yana daga cikin abin da kuma musulunci yake yaƙa bai da shi ma akwai ainihin wato zina. Shi yasa ya tabbata a cikin littafin Imam al-Bukhari ya buɗe babu ya qillur rijali wa yakthurun nisa, babin da ke magana maza za su yi kaɗan, mata za su yawa. Abu Musa al-Ash'ari ya ce annabi ya ce wa tarar rajul al-wahida yatba'uhu 40 mar'atan yaludna bihi. Yace za a kai lokacin da zaka ga namiji shi kadai, mata 40 kowace ta laɓe da shi tana neman taimakon shi. Sai ma kana wannan harkar marayun zaka san wannan. Mu da muke wannan harka na kwamitin marayu zaka san wannan. Zaka gane in ma matsala aka shiga, wanda suka fi saurin shiga matsala su ne mata. Yake cewa min qillatir rijali wa kasratin nisa'i, saboda za a samu maza za su dinga yin karanci, mata za su yi me? Mata za su yawa. Shi yasa hadisi daga Qatada daga Anas dan Maliku yake cewa la uhaddithannakum hadisan sami'tuhu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zan ba ku labarin hadisin da na ji daga annabi. Yake cewa la uhaddithukum bihi ahadun ghayri, banda ni ba wani wanda zai ba ku wannan labarin. Yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, na ji annabi yana cewa inna min asharatis sa'a, yana daga cikin alama na wannan duniyar da mutane ke zaune ciki, Allah ya kusan ruguje ta, kowa ya tashi. Yace an yurfa al-ilmu, za a ɗauke ilimi, wa yakthuru al-jahlu, jahilci zai yawaita, wa yakthuru zina, zina za ta yawaita.
Wa yashrabu al-khamr, za a dinga shan giya, kayan maye. Wa yaqillur rijalu, annabi ya ce maza za su yi kaɗan, sannan wa yaksuran nisa'u, mata za su yi yawa, hatta yakuna li 50 mar'atul qayyimul wahid, har sai an kai matakin da zaka ga namiji shi kadai yana ɗaukar ɗawainiyar mata 50. Wannan in ta taho da matsalar ta gurin shi ta zo, wannan in ta taso wajen shi ta zo, wannan in ta taso wajen shi ta zo, wannan in ta taso wajen shi ta zo. Wannan yana daga ciki. Sannan abu na 11, akan samu qad yakunu fi ta'addud siyanatun li zawjati shahidin min shuhada'il islam. Wani ta'aiwa dan uwa ne, tare da shi ake da'awa, tare da shi ake harkokin addini, matarsa ta mutu. Da Allah cikin wai inda ake tare da su, da ya auri matar ya taimake ta, ya rufa mata asiri, a riƙe ƴaƴan da ya bari kasu wulaƙanta, da ai watsi da ita a ƙyale su, wanne fi? Ai ba za ma a haɗa ba. Shi yasa annabi yayi wannan a aikace. Mace wacce mijinta ya mutu, dan uwa ne, ana tare da shi ana harkar da'awa, ko ya mutu a gurin jihadi, to akan aure ta dan kulawa da ita da kuma marayun da dan uwan musulmi ya mutu ya bari. Ya tabbata a cikin Sahihi Muslim, babu ma yuqalu inda musiba, a nan ya kawo hadisin, hadisi daga ainihin wato Ummu Salma, take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ma min muslimin, babu wani musulmi, tusibuhu musibatun, wanda wani bala'i zai afka mai, fa yaqulu ma amara Allah, ya faɗa abin da Allah ya umarni, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce Allahumma ajirni fi musibati, Allah ka bani lada akan wannan musibar da ta shafe ni, wa akhlif li khairan minha, Allah ka musanya min mafi alherin abin da ya same ni akan wannan musibar, illa akhlafa Allah lahu khairan minha, face sai Allah ya musanya masa abin da yafi zama alheri sama da wannan. Qalat, take cewa falamma mata Abu Salma, lokacin da Abu Salma ya mutu, qultu, sai ne ce ayyul muslimina khairun min Abi Salma? Yanzu dai ga kalmar nan na faɗa, kuma annabi ya ce duk wanda ya faɗa Allah sai ya musanya masa da abin da ya rasa alheri. Ita kuma ta zauna da mijinta lami lafiya lau, ta san mutumin kirki ne. Shi yasa ta ce yanzu a cikin raguwar musulmi wani mutum ne ya fi Abu Salma alheri? Don haka ta ce awwalu baitin hadara ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su ne fa gida family sungurungun da suka fara yin hijira suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina. Thumma inni qultuha, ya ce ni kuma bayan na faɗi wannan kalmar, inji Ummu Salma, fa akhlafa Allahu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe abin da annabi ya faɗa tabbas ne, sai Allah ya musanya min da wanda ya fi Abu Salma, dan yanzu annabi ne yake son ta zai aure ta. Qalat, tace arsala ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Hatib ibn Abi Balta'ata. Annabi ya aiko Hatib ibn Abi Balta'ata ya khutubuni lahu, ya ce ka je ka faɗa mata ka ce ina son ta. Fa qultu, sai na ce da ya zo Hatib ibn Abi Balta'ata, sai ta ce inna li bintan wa ana guyur, tace ina da 'ya'ya marayu kuma ina da kishi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata 'ya'yanta za mu riƙe, sannan kishin zan roki Allah ya yi miki. Yanzu me yasa annabi ya aure ta? Dan ya taimake ta kuma ya rufa ma 'ya'yan wa asiri. Wannan kuma ɗalibin shi ne aka kashe mijin a gurin wa, a gurin jihadi. Hafsa ir Sayyidina Umar da ya aura, ita ma mijin kashe shi akai a gurin yaki, annabi ya aure ta. To wannan yana daga ciki. Amma mu yanzu haka muke, muna kallon mutum ana tare da shi, matar shi mijin zai mutu, amma a gaban mu matar za ta wulaƙanta. Saboda mafi yawanci zaka ga auren da ake ba dan bautar Allah ba ne, aure ne kawai dan ɗebe sha'awa wallahi. Wannan yana daga cikin dalilan da wanda suke faɗar mummunar kalma akan annabi cewa wai ya hana al'ummar shi auren mata sama da huɗu, shi kuma ya auri mata huɗu. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama iyadan billahi wai mayan mata ne. Haka suke amfani da wannan kalma, wanda ake ce musu almustashirkuna. Malamai suke mayan musu da martani, shi ai ya tabbata ko annabi yadda kuke faɗa ba haka yake ba, domin duk matan da annabi ya aura har ya bar duniya, na Aisha kaɗai ya aura budurwa, duka zaurawa ya aure su, kenan auren taimako yayi. Da gaske annabi mayan mata ne, da ba zai auri wata budurwa ba, ba zai auri wata bazawara ba, sai me? Sai budurwa. Amma ga baki ɗaya a matan da ya aura, ɗaya kawai ya taɓa aura budurwa.
Dukkan su zaura ya aure su. Wannan yake nuna cewa aure ne na taimako yake yi, ba aure ba ne na huta ainihin wato sha'awar shi sallallahu alaihi wasallama. Da haka wannan yana ci. A wannan munasabar zan yi wata magana. Shari'ar da aka yi a Kano ta wannan matsiyacin Abdul Inyas, mun ji a daidai wannan Ramadan ɗin shekarar da wuce ta wuce da irin ɓatancin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi maganar da ko Abu Jahal da Abu Lahab bai faɗi irinta ba. Ya ce inda Annabi Muhammad zai taso daga kabarin shi daga Madina, in ya zo nan akan Inyas sai su taka shi. Wannan an yi a gurin Maulidi aka yi, kowa ya san an yi wannan. Ya ce inda annabin zai zo nan. To amma yanzu mun samu labari cewa kotu ta sake shi, an sake shi. Kwanan nan ma wata arniya a Kano ta sake fitowa ta zagi annabi, saboda annabin haka ya arha. So kuma mutane musulmi mafi yawanci wani ma yanzu in ba da nake magana nan ba bai ma san an zagi annabin ba. To wallahi tallahi zan faɗi wata magana daga yanzu, duk wani shege da ya ƙara miƙewa ya faɗawa manzon Allah irin wannan maganar, aka kai shi kotu, kotu ta sake shi, ni Musa Yusuf Asadus Sunnah, ko ɗan wace mata ce, na rantse da Allah na zartar da hukuncin kisa akan shi, a kashe shi. Kuma wallahi rigimar zan ɗauke ta tun daga nan har gaban Allah. Amma wallahi ba yadda za a yi mu zura ido ana faɗa manzon Allah irin waɗannan baƙaƙen maganganun. Mun ji ma wani gwamna daga cikin gwamnoni, zan faɗi sunansa idan lokaci ya zo. Bayan wannan waƙi'ar da ta faru ta Kano, wannan arniyar ita ma ta taɓa annabi, yanzu ya tashi ya ji ya musu ta'aziyya a kudancin Najeriya. Bayan ya ji ya musu ta'aziyya, wai ba a kyauta ba, an ɗauki doka a hannu. Dan ba iyayenku ake zagi ba shi yasa kuke cewa ba a kyauta ba. Akwai wani mai mulki da za a mai gar da gar a mai irin wannan, bai ɗauki mataki ba, yana da dama. Saboda annabi ya zama arha, kowane ɗan iska kawai sai fito ya taka annabi irin wannan takawar. Ni wallahi na faɗa, duk shegen da ya ƙara fitowa ya faɗi irin wannan akan annabi, duk wanda ya samu dama ya kashe shi, ni zan ɗauki rigimar tun daga nan har gaban Allah wallahi. Idan gwamnati ba ta so a dinga ɗaukar doka, to idan abu ya faru ita ta ɗauki dokar. Amma ba yadda za a iya zamanto irin wannan matsalar na faruwa, gwamnati ta zira ido ba ta yi abin da ya kamata ba, kuma ta ce wa mutane wai kasa ɗauki doka. Idan su ba su san darajar annabin nan ba da ƙimarsu, mu mun san darajarsa da ƙimarsa. Amma wallahi ba wani wanda za mu zira ma ido waye ci gaba da wa annabi irin wannan. Duk shegen da ya ɗibo ƙurarsa ya rasa wanda kan wanda zai zuba ta, haka annabi ya arha, kowa kawai zai taɓa mutuncin annabi. Dan haka wannan ita ce magana da zan faɗa. Kuma in dai gwamnati idan wannan matsalar ya faru ba za ta kamo wanda ya yi ba ta hukunta shi, to mu kuma duk wanda ya mumun ba da doka, duk wanda ya zagi annabi ya tabbata an kai shi kotu, gwamnati ta sake shi, to in ka gan shi yana hanya ka kashe shi, mu rigimar za mu ɗauke ta daga nan har lahira wallahi. Yanzu ba ga kwanan nan ba, ba ga 'yan Niger Delta nan suna tafasa pipe ɗin mai ma, ba cewa ake a ba su haƙuri ba, ba doka suka ɗauka hannu ma, amma me ake cewa? A ba su haƙuri, a lallashe su, ai wannan abu ne wanda bai kamata ba. Sai mutum kawai kuma ya tashi ya zo ya taɓa annabi, shikenan kawai sai kuma kowa ya koma ya zauna ya zaman shi, ba wani abu da zai faru. A ina wannan wala ba za mu yadda da wannan ba, kuma za mu yadda mu zira mu wannan abin ido ya ci gaba da tafiya ba haka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda haka ni na yi fatawa, in dai kan wannan ne rigimar tun daga nan har lahira zan ɗauke ta, kuma wallahi ba na jin tsoron abin da zai biyo ba akan wannan. Da haka duk wanda ya ƙara fitowa ya faɗi irin wannan mummunan maganar akan annabi, to ni na yi fatawa kuma ina ƙara maimaita, duk wanda ya samu dama ya kaso shi, rigimar zan ɗauke ta har gaban Allah wallahi. Wannan shine, Allah ta'ala ya shiryar da mu, Allah ya tsare mu. Wannan yana daga ciki. Da haka abu na gaba wanda na ga lokaci yana hararar mu, da Allah madaukakin sarki ya sa hikimar da yasa ya ce a ƙara aure shine a cikin ƙara aure idan mutum yana da mata ta ɗaya, idan ya ƙaro aure to ta biyun wani lokaci takan samu hutu akan abubuwa da yawa.
Akwai ɗawainiya da faɗi ka tashi da zaka ga inda ita kaɗai ce komai sai ta yi. Amma idan aka auro wata za ta samu hutu. Sannan yayin da ya zama su biyu ne ko sama da biyu, zaka ga akwai competition. Da haka ka je ka bincika ka gani, mafi yawancin mata, ban ce duka ba, akwai abin da ba sa tashi sai sun tabbatar wata za ta zo sannan suke tashi. Idan da ba ta tsafta zo za ta tashi ta fara tsafta, za a ce to sai fa kin tashi tsefa kuwa, in ba ki tashi tsaye ba akwai matsala. Bambarin baka misali, yanzu ko mutum ne yake da abin siyarwa a gari, shi kaɗai ne duk garin, to za ka ga yana mutane wulaƙancin da ya gana. Amma in ba shi kaɗai ba ne, akwai da yawa, akwai competition ko babu? Akwai. To cikin auren mace sama da ɗaya ana samun wannan competition ɗin. Da haka wanda duk yake matarsa ɗaya ba zai gane wannan karatun ba, mu ne muka san wannan karatun. Sannan abu na gaba, wannan shine na 13, akan samu mace wani lokaci ya zamanto tana da mummunar ɗabi'a. Wataƙila wata ma ‘'yar uwarka ce, an yi auren zumunci, wataƙila ma wata an tara ‘'ya'ya. To yanzu a maimakon a ce namiji ya sake ta zumunci ya lalace, a maimakon a ce namiji ya sake ta ‘'ya'yan da ta haifa ta tozarta, kana zaune tare da mace ‘'yar uwarka ce ta jini, wato akwai zumunci, ka auro ta, ga ‘'ya'ya sun haifa. Dan Allah, da ka sake ta zumunci ya lalace kuma ka sake ta ‘'ya'ya su tozarta, da ka ƙaro aure, wanne ne yafi maslaha? A ƙaro auren shi yafi da a sake ta. To wannan yana daga cikin hikimomin da ya sa shari'ar musulunci ta yadda cewa lalle a ƙara auren mata sama da ɗaya, sama da biyu, sama da nawa, sama da uku. Da haka turawa ne, shi bature zai yi matarsa ɗaya a cikin gida, amma fa matansa a waje sun fi guda 30. Kai kuma lokacin da aka hana ka zina, sai aka buɗe maka ƙofa, za ka iya auren mata biyu, uku ko huɗu. Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da mu, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kuma tsare mana imanin mu. Haka ƴan uwa za su yi mana haƙuri, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala babu. Kowane shege kawai in ya tashi kawai sai ya fito ya faɗa annabi magana da ya ga dama.
Ai na ga yanzu an turo shi ta
Asa amma nuna.